Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Jam'iyyar APC a faɗin tarayyar Najeriya sun gane cewar talakan ƙasa yanzu baya tare da su.
Ka zuro a guje ka zo wajen Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da zumma ita ka, aka yi maka halacci, aka ɗauki kujera aka baka.
Mu kanmu 'yan APC mun haƙura da kujerar Kano ta Kudu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Da alama dai ta fara tsami tsakanin gwamnonin jam'iyyar APC da kuma wasu daga cikin dattawan Arewa. Wannan ya biyo bayan wasu kalamai da gwamnan Kaduna ya yi, Malam Nasu ‘Yan Rufa'i, da yake kalubalantar wasu daga cikin dattawan Arewa, musamman ma a daidai lokacin da yake kare muhibba ta ɗan takararsu na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. To sai dai shi ma Malam Nasu ‘Yan Rufa'i ya fara fuskantar martani ga wasu masu kishin waɗancan dattawa na Arewa, musamman ma da muka jiyo Habibu In Time na kalubalantar sa game da waɗancan kalamai.
Maganar Malam Nasiru ‘Yan Rufa'i da yake cewa gwamnoni su ne dattawan Arewa, ta yaya aka yi gwamnoni suka zama dattawan Arewa? In dai gwamnoni za su zama dattawan Arewa, wallahi sai dai mu ɗora hannu aka. An janye tallafin mai, ba su ce bari ba. An kulle boda, ba su yi magana ba. Sai yanzu da suka ga za su faɗa a jam'iyya sannan za su zo su yi magana. To wallahi talaka Kano ba su tare da
Amma idan za ku yi wannan batun, ana ganin kowane gwamna shine jagora a jiharsa, ba a ce ko su ne dattawan ba kuwa?
Jagora ne a jam'iyyarsu daban, amma talaka ba sa tare da ko Ganduje a nan Kano. Saboda haka yanzu ka ɗauko ɗan majalisu su suka karya ƙasar nan, ba a taɓa lalataccen majalisa irin wannan majalisar ta tara ba. Kamar yanzu ɗan majalisar ƙaramar hukumar Gwale, ka duba yadda ya lalata harkan komai a ƙaramar hukumar Gwale. Saboda haka ɗan majalisar mutum ɗaya ne. Saboda haka wannan ɗan majalisa sai mun dawo da shi gida. Gwani Yusuf Lajin Isiyaka Rabiu shi za mu sa a gaba, shi za mu yi a ƙaramar hukumar Gwale. Shi ne amsa, shi ne mahaddacin Kur'ani wanda ya fito daga mutunci.
Yaushe ka koma jam'iyyar PRP?
Mu ba mu da jam'iyya yanzu, duk mutumin kirki shi ya kamata a yi. Saboda haka Gwani Lajin Yusuf Isiyaka Rabiu shi za mu yi a ƙaramar hukumar Gwale.
Habibu Intayim kenan, mai kishin yankin Arewa a Najeriya. To sai dai a gurin Muhammad Idris, matashin ɗan fansho kuwa, da ke ganin shi ma akwai buƙatar ya kalubalanci gwamnonin ƙasar nan kan kalubalantar shugaban ƙasa da suke.
Wato wani abu ne ike bani mamaki, irin abin da Bahaushe yake cewa ma ya fake da agana. Kuma ni ban yi mamaki wannan kadamin da aka zo gwamnoni suke yakar Janar Buhari yanzu suke cewa zai kai musu da jam'iyya ba. Mai girma Janar, dama na san za a zo nan gurin, shi isa tun farko na tausaya maka. Mai girma Janar, duk abin da ya faru na amana da ka riƙa wa gwamnonin nan su kai wa talakawan Najeriya sakamakon zaɓen ka suka ki, kai ka janyo. Tun farko mai girma Janar, ba kukan da ba mai maka ba. Ka riƙe mutanen ka tun waɗansu ma suna da rai ba su mutu ba. Har aka zo inda muke ce maka ga su Alhaji Shehu Dalhatu, ka riƙe su, su ne mutanenka na gaskiya, su ne aminanka. Tun ba mulki suke yin wahalan nan kan ciki kan ƙarfi, amma aka samu gwamnati mai girma shugaban ƙasa ka zubar da su, ka je ka ɗauki waɗannan gwamnonin da ba su da tabbas, wanda ba yaranka ba ne.
Wai gwamnonin wani aiki aka ba su ba su kawo ba?
Kai talaka tsaya cak, ai zancen da suke yi na cewar wai canjin kuɗi, ai canjin kuɗi a matsalar Najeriya tamkar mutumin da ikarye ne yanzu aka zo aka sake samun targaɗe. Ai ba wani ne ita lauta talakawan Najeriya ba, gwamnoni ne.
Muhammad Idris kenan, matashin ɗan fansho mai fafutuka da kuma kishi a nan jihar Kano. Batu dai ake na waye zai zama shugaban ƙasar Najeriya a wannan zaɓe da za a yi cikin wannan wata. Muji Sigan Jingau da ke kare muhibba ta Kwankwasiya na ganin cewa inda ana buƙatar jagora na gari ne, to babu kamar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Lokaci yayi, babu wanda ya isa ya zo ya fake da wani mukami, ko ice shine dattijo, ko ice shine tsoho, ko ma menene ka, duk wannan ba ma bakin ciki da Allah ya baka. Amma magana takarar shugaban kasa, muna kira da Atiku Abubakar da mai girma shi kansa Bola Ahmad Tinubu, ku zo ku janye takarunku, ku taimaka wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso domin a ceto Najeriya, domin ku kun san ya bi ku cancanta, ko ba za ku iya ba.
Amma so nawa suka fito, wala Allah shi kuma ana ganin fa yanzu ya fara.
Magana fitowa daban, Magana mai kai daban. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kowa ya ga irin abubuwan alkhairin da ai manufa dukkan 'yan takarkarin nan da Bola Tinubu ba shi da blueprint fa har yanzu.
Amma ba a ce manufofin da bambanci ba.
Sannan shi Atiku Abubakar har kawo yanzu ba mu taba ganin wata shaida da za a bashi na cewa lokacin da ya samu dama ga abin da yawa arewa ba. Irin sa Alhajin Baba tun da aka tura ka majalisar jihar Kano, dama kai a tun a wancan lokacin da ka riƙe kujerar nan ba a ji daɗin ka ba. Lokaci zo aka yi maka hisabi, ka zuro a guje ka zo wajen Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da zumma ita taimake ka, aka yi maka halacci, aka ɗauki kujera aka baka. Amma sakamakon waɗanda suka taimake ka irin su mai girma Sarki Aliyu Daneji, yau sakamakon ka kai da su shine ka ce wai ba su isa ba.
Miji sigan jingau kenan na Kwankwasiya, wanda kuma fitarsa ke da wuya muka samu bakuncin Rabiu Abdullahi Dan Shayi, wanda shi ma ke kira ga al'ummar ƙasa da su mara baya ga jam'iyyar NNPP ta kayan marmari.
Jam'iyyar APC a faɗin tarayyar Najeriya sun gane cewar talakan ƙasa yanzu baya tare da su. Da yaddar Allah 2023 magana ce ta jam'iyyar NNPP mai alamar kayan daɗi a ƙasa, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A nan matakin Kano akwai Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf da Comrade Aminu Abdulsalamu na Gwarza dan waliyin Allah, domin waɗannan mutanen su ne za su zo Kano da kyakkyawan manufa da manufa mai kyau, ba manufa irin ta waɗancan mutanen da suka zo Kano da gilli ba.
Idan za ka yi wannan batun, ana ganin ma fa kwanan nan ka je cirani wannan jam'iyya.
Mu maganar da muke ai batun jam'iyya mun ce a bashi. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso uba ne a gurinmu, kuma ko kaki ko kaso Kwankwaso ya cancanta a dukkanin faɗin tarayyar Najeriya. Ko su 'ya'yan jam'iyyar APC idan ka tambaye su ka ce shin tsakaninsu da Allah su faɗa, da Bola Ahmed Tinubu da mai girma Atiku Abubakar da dukkanin wani mutum da yake takarar shugaban ƙasa a ƙasar nan, da su da Kwankwaso wa ya fi cancanta? Za su ce a'a, gwanin masu jar hula ba irin gwanin mu ba ne, domin Kwankwaso ya fi su lafiya. A yankin arewacin Kano akwai mai girma Dr. Abdullahi Baffa Bichi, kai ne zaka kori mutanen can. Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado akwai tuwo abincin kullum, Maliya ikon Allah, Tijjani Abdulkadir Jobe.
Rabiu Abdullahi Dan Shayi kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai Shamsu Kura da ke a matsayin mamba a jam'iyyar PDP na kira ga talakawan ƙasa da su yi karatun ta nutsu a zaɓen da ke tafe domin kada su faɗa rami.
Dole talaka ka tsaya ka nutsu, ka san waye mai son ka dan Allah, ka san wane ne mai son ci gaban Najeriya da jihar Kano. Sanata Barau Jibrin ba za a zaɓe shi a yankin Kano ta Arewa ba, domin kana zaune a majalisar dattawa, Buhari yi wa talaka abin da ya ga dama. Kai ne shugaban kwamitin kasafin kuɗi da tsare-tsare, amma baka iya kwatar talakan Najeriya da Kano ta Arewa ba. APC suna gallazawa talaka gurjiya a hannu. Ka duba ka gani, man fetur ai layi, banki ai layi. Kaga wannan ba daidai ba ne, amma shugabanni kuna gani wai da haka har wasu za ku ce a zaɓi Sanata Barau ko a zaɓi Lawan Abdullahi Kenken. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za a zaɓi wayannan mutanen a jihar Kano ba. Mu za mu gaya wa talakawa ku ƙaurace musu.
Amma al'ummar yankunan fa da ake wakilta su ne da kan suke cewa sun gamsu, shi yasa suka tura na ɗaya, na biyu, suke shirin ma tura na uku.
Ai bagana ta ƙare, ɗan asali za a zaɓa, Dakta Abdullahi Baffa Bichi. Mu a ƙaramar hukumar Gwale, Injiniya Garba Ibrahim Ɗisa shi za a zaɓa.
Shamsu Kura kenan na jam'iyyar PDP. Shi ma dai Umar Kabir Babban Giji ya shigo ne da irin waɗancan kalamai da ke kalubalantar salon kamun ludayin gwamnatin APC a ƙasa baki ɗaya.
Duk wanda yake kashe 15,000 a shekarar 2014 zuwa baya lokacin PDP a matsayin wajibin shi ne yau da gobe, abin da APC ta janyo masa asara ya kai 22,500 duk wata. Yanzu in ka buga 22,000 tsawon watanni 92 na zuwan wannan APC, duk wani ɗan ƙasa mafi ƙanƙanta cutar da aka masa ta kai 2,070,000. Wannan mafi ƙanƙantar kuɗi da APC ta janyo wa mutane asara, abu biyu ne ya faru: ko dai ka samu horewa ka cika, ko kuma baka da ikon cikawa ka takure kanka daga cin abinci sau uku zuwa cin abinci sau ɗaya, da allazi wahidi da neman taimako wajen makusanta. Isa muke son APC a kowane mataki, domin da su aka janyo mana matsala a kawar da su daga matakin majalisar jiha zuwa shugaban ƙasa. Yanzu tambaya ɗaya zuwa biyu ne: idan ɗan APC ya zo wajen ka talla, ka ce mai to wancan cutarwar da aka maka ta miliyan 2.700 ya zo maka da cikon ne, wa zai biya ka?
Wai kana so ka ce duk ɗan Najeriya in dai wannan lissafin naka yawo kan shi ya asarar wa'innan kuɗaɗen da kake magana?
Mafi kankanta kenan, wasu ma ya ninka uku, wasu ya ninka huɗu. Wannan matsin rayuwa, hawa farashi, karyewar darajar naira da makamantansu wanda rashin iya mulki ya haifar.
Suna cewa kamar jam'iyyar ku ce ta jawo wannan matsalar, su suka zo suka same ta.
Su suka samar da matsalar, su suke kiranta da matsala, sannan kuma su ƙoƙarin kamo wanda za su salba matsalar tasu suka kirkire ta. Muna kyautata da can Kano za su zaɓi ɗan kasuwa, domin sun ga illar zaɓen wanda bai san kasuwanci ba. Wazirin Adamawa ya san kasuwanci, shi zai haɓaka haka kasuwanci a Kano da ƙasa baki.
Umar Kabir.
Babban Giji kenan daga karamar hukumar Tarauni, wanda kuma fitarsa ke da wuya muka jiyo dan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar APC, wato Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, na yin wasu jawabai yayin mika wasu motoci ga mazaɓin karamar hukumar Tarauni domin tallata jam'iyyar APC kuma da samun nasararta.
Doron jam'iyya ake takawa mutum ya kai ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da jam'iyya yake takama. In da ba shi da jam'iyya da ba zai taka ya zama shugaban ƙasa ba, tunda ba mu da independent. Saboda haka sanin kima da darajar jam'iyya da kuma sanin mahimmancin 'yan jam'iyya shi yasa muka yanke shawara muka ce za mu ba wa jam'iyya kowace mazaɓa za mu ba ta mota domin 'yan jam'iyya su dinga bi suna tallata wannan jam'iyya, sannan 'yan adawa su ma su gani cewa jam'iyya da gaske take. Jam'iyya in Allah ya yarda sai ta kai ga gaci, kuma duk 'yan takarar da ta goyo in Allah ya yarda sai ta kai su ta dire. Saboda haka ina son riko da 'yan jam'iyya da kansuloli a haɗu a riƙe wannan mota, ba don komai ba saboda an sa mata loudspeaker, za a dinga yaɗa manufa duk inda aka wuce, kamar yadda Alhaji ya faɗa, yara da manya su dinga jin take da kirari da kuma zantuttuka na 'yan jam'iyya. Ina kira a gare ku, in muka lallaba aka riƙe wannan motoci, in Allah ya yarda za su kai mu ga gaci.
Honorable Hafiz Ibrahim Kawu kenan, dan takarar majalisar tarayya a karamar hukumar Tarauni a jam'iyyar APC. Har yanzu dai muna jam'iyyar APC da a wannan gaba shi ma dai Lawan Na'ama gyaran yayi shigo yana kira ga al'ummar Kano ta Kudu da su kaucewa zaɓar jam'iyyar APC.
Malaman nan na Kano ta Kudu na cikin garin Sumaila, dan Allah dan Annabi ta tsaya iya Kano ta Kudu. Saboda haka yanzu mun haƙura ma Kawu Sumaila ya ci zaɓe da yarda Allah, Kabiru Alhassan ya ci zaɓe. Ku kwantar da hankalinku, wannan alƙunin naku ya tsaya iya Kano ta Kudu. Mu kanmu yan APC mun haƙura da kujerar Kano ta Kudu, mun haƙura da kuma kujerar Rano Bunkure Kibiya, aje duk abawa Kabiru Alhassan, kuma Kawu Sumaila ya ci zaɓe da yarda.
Ina 'yan takarar ku na wannan kujerar?
Ai abin da yasa alƙunun suke yi, ka gani, kuma a shafa suke saukiya, yana nema ya shafi jam'iyyar mu ta APC. To mu a tsaya iya Kano ta Kudu, dama Kano ta Kudu mun haƙura da wannan kujerar, da yarda Allah Kawu ya ci wannan kujerar.
Ba a ce ba ku shirya shiga zaɓen ba ne wa Allah?
A'a, mun shirya shiga zaɓe, amma alƙunun ɗin da muke shi muke fata ya tsaya iya Kano ta Kudu, saboda mun yadda Kawu Sumaila ya ci wannan zaɓe. Mu ma 'yan APC mun ban masa wannan kujerar. Kabiru Alhassan da yarda Allah shi ma ya ci zaɓe, don haka wannan alƙunun da kuka yi ku bar shi iya Kano ta
Ina makomar wanda yawa jam'iyyarsa antifati?
Jayan ba fa antifati bane, Buhari shugaban ƙasa shi ya ce mu zaɓi cancanta.
Lawan Na'ama gyaran ya kenan dan jam'iyyar APC. Shi ma dai Haruna dan baban nan Kibiya na jam'iyyar NNPP ya shigo ne yana yaba Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa ayyukan raya ƙasa a Rano, Kibiya da Bunkure.
Irin abin alkhairin da Kabiru Alhassan Rurum yake mana a wannan yankuna namu, to wallahi ba za mu fasa faɗar alkhairansa ba, domin mun shirya tsaf mu bashi guri'a kwanmu da kwarkwatanmu, mata da maza za mu fito mu kaɗa masa guri'a, mu kafa kuma mu tsare mu tabbatar mun kai ta ga nasara, domin har yanzu ba mu taɓa yin jagoran da ita taimaki wa'annan yankuna namu ba domin irin aikace-aikacen alkhairi. Ka duba a kwana-kwanan nan a ƙaramar hukumar Kibiya ya zo ɗaurin aure, ya ga irin wahalar da ake sha daga Kibiya zuwa Baca, wannan hanya inda ake da malmala da damuna. Ya zo ya ce in Allah da zai sa ta a bajar, to alhamdulillahi ya zo ya sa ta a bajar, ya cika alkawari. Dama mun san mai alkawari ne, in ya ɗau alkawari sai ya cika. Dan haka muke gaya wa mutane su sani, yanzu ka tafi Bunkure, daga ƙaramar hukumar Bunkure zuwa Gwamma zuwa Bono, ka duba yanda ya gyara ya kawo hanya, ita ma za ta bulle har Kumurya. Don haka muke so mu gaya mutane, mu tabbatar musu da cewar Kabiru Alhassan Rurum mu ba kashin yarwa bane a wajen mu. Wallahi tallahi sai mun kwaɗa mu guri'a kuma sai ya kai ga gaci. Za mu kafa kuma za mu tsare Kibiyar Rano Bunkure sai Kabiru Alhassan Rurum.
Haruna dan baban nan Kibiya kenan na jam'iyyar NNPP. Har yanzu dai muna yankin Kano ta Kudun da a wannan gaba shi ma dai dan Bala Sala Gaya muka jiyo shi yana kalamai na sauya sheka daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar NNPP.
Daga yau na fita daga jam'iyyar APC na komo jam'iyya mai kayan marmari. Saboda haka muna yi mata fatan alkhairi. Allah Ubangiji tabbatar mana da wayannan 'yan takarkaru namu, Allah ya tabbatar mana da su, Allah kuma ya haida mu. Saboda haka muna fatan alkhairi, Allah ya sa kuma wannan abu daga Allah ne, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya sa mana alherinsa. Yanzu mune wannan baƙi namu da suka zo ni 'yan takarkarin nan namu jiya sun zo mana mazaɓar Wudilawa, sun yi tattaki lungu da saƙo, kwararo kwararo, ana bi ana gaisawa da su. Wannan tun da muke siyasa sama da shekara 30 ba mu taɓa ganin 'yan takarar da suka yi ƙoƙari irin wayannan ba. Amma wayannan mutane rere bai hana su tafiya ba, kwata bata hana su ba, rere bai hana su ba, ko ta ina mata da maza suna ta hangen su, suna mana fatan alkhairi, kowa da kowa, yara da manya ma. Wallahi 'yan takarar nan da suka tafi ma, yara ma kusan kwana suka yi suna cewa sai taje, sai taje, sai gali.
Dan Bala Salage kenan, sabon ɗan jam'iyyar NNPP. Yankin da a yankin ƙaramar hukumar Bunkure muka je Sani Yalo Gurjiya yana yin wasu jawabai yayin wani taro da NNPP ta gudanar a ƙaramar hukumar Bunkure.
Domin an yi kira kun amsa. Amma ban yi mamaki ba wannan irin miliyoyin mutane da na gani a gurin taron nan. Na san a mazaɓar Kulluwa a nan ake da Hajiya Maryam Kulluwa. Mace mai kamar maza kwari ne babu. To wannan karan an bata kwarin. Mai girma Hajiya Maryam Kulluwa, na san cewar wannan mata da suka fito, na san aikinki ne, domin na san kina bi gida-gida kina gaya wa mata muhimmanci. Kina bi gida-gida kina gaya wa mata muhimmancin mai girma Abba Kabir Yusuf, kina gaya wa mata muhimmancin Hafizu Sharif Gambo, kina gaya wa matan Kulluwa menene muhimmancin Kabiru Alhassan Rinjarumi abokin tafiya, kuma kina gaya wa matan Kulluwa akwai mai girma Sanata Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, akwai mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa, kuma mai girma shugaban ƙasa da izinin Allah shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To mai girma Hajiya Maryam Kulluwa, aikin ki ina kyau, domin ina so in tabbatar miki wannan mutane da kika fito da su a mazaɓar Kulluwa ko yanzu a sa zaɓe.
Sani Yalo Gurjiya kenan daga ƙaramar hukumar Bunkure. Shi ma dai Mamman Sarkin Yaƙi Ƙofar Kudu a dai ƙaramar hukumar ta Bunkure ya shigo ne yana yaba wa ɗan majalisar jiha na Bunkure, Honorable Muhammad Uba Mai Shanu na jam'iyyar APC, bisa bayar da tallafi ga 'yan jam'iyya.
Uba Mai Shanu ya yi aikuna wanne mutane suka bunƙasa sosai, saboda haka suna ta munna. A yanzu ma zai sake yin empowerment wanda jama'a za su ƙaru wanda ba taɓa yin sa ba, domin saboda sakamakon siyasa dole sai ana motsa ta, sannan za mu ci zaɓe in Allah ya so da akwatin Ƙofar Kudu da yadda Allah zai zo, kuma za mu raka mu tsare da yadda Allah. Saboda haka abin da nake so da jam'iyyar APC, Kawa Kabiriga ta kamata shi ma ya dinga motsa, saboda duk abubuwan da manyan nan suke, mun san abubuwan da suke, suna yin abubuwa da jininsu da sadaukar da rayuwarsu. Saboda haka duk wani abu da ya faru a jam'iyyar APC muna rakawa, muna raka akwatuna da yadda Allah za mu ci zaɓuɓɓuka insha Allah ta'ala, daga nan har zaɓen shugaban ƙasa in Allah ya so ya yadda, da izinin Allah Tinubu ne, in Allah ya so ya yarda shi Tinubu ne zai ci zaɓe da yarda Allah. Uba Mai Shanu abubuwan da ya yi mana za mu saka masa da alkhairi, saboda haka akwai zaɓe na Gawuna, shi ma insha Allah ta'ala za mu ci zaɓen mu da yarda Allah na Gawuna in Allah ya so yarda.
Mamman Sarkin Yaƙin Ƙofar Kudu kenan na jam'iyyar APC. Idan shirin namu ya leka a ƙaramar hukumar Wudil da Garko kuwa, mun jiyo ɗan majalisar tarayya mai wakiltar waɗannan ƙananan hukumomi, Honorable Muhammad Ali Wudil, na yin wasu jawabai yayin ƙaddamar da aikin hanyoyi a yankin ƙaramar hukumar Wudil.
Wannan ɗan hanya da yake kilomita 1 ce wacce ta tashi daga nan ta haɗu da hanyar inda ba sai muka shigar da ita a ciki. So shine za mu ƙaddamar da wannan a yau, daga nan mu koma kuma waccan ta gidan gona zuwa gidan Musa Sila zuwa shagon Sani Dobi. Amma a yanzu wannan hanya da ta tashi daga hanyar Daguma ta haɗe da hanyar Indabo, ita za mu kazzamar yanzu da sunan Allah mai jin kai mai rahama. Wannan hanya da take kusan kilomita 1, ita ma tana ɗaya daga cikin hanya guda uku da ma'aikatar ayyuka ta ƙasa baki ɗaya ta ba da kwangila, wanda a yau insha Allah za a fara ta da sunan Allah muke cewa mun gode.
Dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Wudil da Garko kenan a jam'iyyar APC, Honorable Muhammad Ali Wudil. APC da har ila yau nan ma dai muka ji waɗannan Audu Gidan Shanu na yaba shugaban jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Kumbotso bisa ƙoƙarinsa na kai jam'iyyar ga nasara.
Mu gode wa shugabancin jam'iyya na karamar hukumar Kumbotso ƙarƙashin jagorancin Sahalin Sani Zawa Ciki, wanda kwamitin mu ne yaɗa labarai na karamar hukumar Kumbotso ƙarƙashin jagorancin Musa Sale Dan Zaria, wanda muka ziyarce shi ya sa wannan kwamiti din albarka, sannan ya ba mu shawarwari. Muna gode wa shugaban jam'iyya na karamar hukumar Kumbotso Sani Sahal Zawaciki, ya nuna mana dan siyasa ne, sannan kuma shi ya nuna mana mutum ne wanda baya rigima da kowa, ya tabbatar mana da karan kansa irin nasarar da ka lokacin da ya samu wannan shugabancin zuwa yanzu aka samu, da kuma haɗe kawunan 'yan takarkaru a ja hankalinsu zaɓen da yake tunkaran mu na 2023. Dan majalisar mu na tarayya Honorable Manir Babba Dan Agundi da dukkan 'yan takarkarin mu na jam'iyyar APC, kowa ya lashe zaɓe. Muna son mu tabbatar wa al'ummar karamar hukumar Kumbotso Honorable Manir Babba Dan Agundi, iya ayyukan da ya mazaɓu 11, wanda a mazaɓata an zo an shimfiɗa kwalta daga firamaren Ciranci wadda ta dangane har tudu, an yi block a cikin makarantar mata tun daga aji 1 har aji 6. Yanzu ka ɗauki Kureken Sani, an zo an sai filin makaranta na sama da naira miliyan 5, an kai transformer 'yan kusa.
Dan na Audu gidan shanu kenan na jam'iyyar APC. Mu je ga kallabi tsakanin rawuna, Hajiya Hadiza Kaura Goje, wacce ta shigo tana godiya ga al'ummar Kano bisa bayar da gudunmawa a takarar Injiniya Abba Kabir Yusuf a jam'iyyar NNPP.
Wannan gudunmawa, wannan tahomashi da aka yi masa, abin ya burge mu, ya burge mu, sai dai mu ci sai dai godiya. Muna godiya ga 'yan kasuwa, muna godiya duk wanda ya bashi wannan gudunmawa ta wannan takara. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Ubangiji kuma Allah ka ida nufi wannan gwamnati da muke nema mai canjinta daga kan shugaban ƙasa, shugaban tsaro na gobe insha Allah, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, insha Allah shine shugaban ƙasar gobe da izinin Allah ta'ala. Shi muke son ya zama mana shugaban ƙasa wa Najeriya. Shi wannan da naji an ce ya zo ya yi rawa a Kano.
Amma gabanin nan wai misali, Bahaushe yana cewa yawan al'umma shine kasuwa, ba wai tarin rumfuna ba.
To ai IPC ta gama, ta riga ta mutu a Najeriya. An yi ta shekara 8 da suka wuce, 2015 an je an haɗa maja an yi ta saboda abin da yake faruwa lokacin gwamnatin Goodluck, ana kashe rayuka. Shi yasa muka yi addu'a, muka yi addu'a, ita ma wannan ta ishe mu haka. Allah ka canza mana, kai mana wannan canji da muke fata. Allah ya sa ya zama wa al'umma alkhairi a Najeriya ma baki ɗaya, wannan canji sabuwar Najeriya insha Allah. Shi wancan naji an ce ya zo yayi, ya zo Kano ya zo yayi rawa, wancan dan takarar shugaban ƙasa. To ko mazari ya zo yayi, ƙuri'a Kano ta Madugu ce uban tafiya, Rabi'u Musa Kwankwaso.
Hadiza Kaura Goje kenan ta jam'iyyar NNPP. To sai dai a gurin 'yan siyasa irin su Nasir Baba Kato da ke kare muhibba ta jam'iyyar APC, ya shigo ne yana yaba al'umma karamar hukumar Gwale bisa bayar da haɗin kai ga Honorable Lawan Abdullahi Kenken, wakilin yankin Azoran majalisar ƙasa.
Ko sai ƙauna da goyon baya da Honorable Lawan Abdullahi Kyankyan, ɗan majalisar tarayya dinga yi, wanda a tarihin Gwale tun da aka yi ƙarƙashin Gwale a majalisar tarayya ba a taɓa rif ɗin da ya zo ita ɗauki al'umma irin Lawan Kyankyan ba. Shi ne wanda ya zo ya ɗauki 'ya'yan talakawa matasa ƙarƙashin Gwale, ya ba su aiki na civil defense, ya ba su aiki na 'yan sanda, ya ba su aiki na Public Complaint Commission, ya ba su aiki a FCE Kano, ya ba su aiki a SPEP a Primary Board. Ina tabbatar maka a ƙaramar ko Gwale Kyankyan duk mai neman kujera irin tasa wallahi ya shafi tarihinsa. Wanda ya takara a baya muka kada shi, Honorable Gaba Ɗinsu, wanda ya shekara 4 majalisar tarayya, wallahi azim bai kawo aikin da ya kawo ba, bai yi motion ɗin da ya kanye ba.
Amma fa an ce fa duk wani abubuwan da kuke faɗa fa 'yan uwa da abokan arziki ake yi wa al'umma da suke zaɓe su ko oho.
Ina tabbatar maka mazaɓun nan guda 10 ya taimaki ɗan mai karas da ɗan mai yalo. Ina so in gaya maka Lawan Kyankyan wallahi kowa taimakon sa yake yi, ba a bare wanda suke ma ba yan jami'ar APC ba, an ba su aikin yi, an taimake su. Ina tabbatar maka mata kaɗai ɗauko Gwale wanda ba empowerment da yanda ya taimaka islamiyoyi. Ina tabbatar maka malaman islamiyoyi suna masa addu'a da yanda ba a taɓa masa tare wanda ya zo iso kaloyin islamiyoyi in kyankyan ba.
Nasir Baba Kato kenan na jam'iyyar APC. Muleka karamar hukumar Kumbotso da muka samu bakuncin Nura LY Kumbotso da ya shigo yana kira ga al'ummar karamar hukumar da su mara baya ga Honorable Idris Dan Kawo, dan takarar majalisar tarayya a karamar hukumar Kumbotso a jam'iyyar NNPP.
Kira ga 'yan karamar hukumar Kumbotso, yau shekara 12 ba mu da wakilci a karamar hukumar Kumbotso. Saboda haka ya zama wajibi yanzu lokaci ya yi 25 ga wata duk mu fito mu tabbatar mun zaɓi Idris Dan Kawo. Saboda shine za mu tura wakili wanda zai taimaki mutane. Da wannan kuma nake ƙara sanar da mutane a irin tiritiri da shugaban jam'iyyar NNPP yake, Rufa'i Manaja, wajen taimakon 'yan jam'iyya. Ranar da muka tafi kamfen da shi, motocinmu guda biyu na Kwankwasiya ya lalace a wajen, ya ce a je a gyara su, ko nawa ne zai biya. Wannan abu ya yi matuƙar burge ni, ya yi ƙoƙari. Sannan kuma ina mika godiya ta ga Tijjanawan Kwankwasiya, irin yadda suke tiritiri da jam'iyya suna tallata ta. To ina kira ga masoya, lallai mu fito mu zaɓi jam'iyyar nan tamu ta NNPP, saboda zaɓen da zamu fara yi, zamu zaɓi Idris Dan Kawu, zamu zaɓi sanatanmu na Kano ta tsakiyar Rufa'i Sani Hanga, ga injiniya bakanikin gyaran Najeriya da Tarabi Musa Kwankwaso.
Nura LY Kumbotso kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai Zainab Muhammad kuwa na nuna jin daɗin ta bisa tallafin magani da ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Tarauni na jam'iyyar NNPP, Honorable Muktar Umar Yarima, ya ɗauki nauyi.
Na zo karɓar magani da ɗan takarar majalisar mu ya taimaka mana da shi.
Me yake damun ki har kika zo ga karɓar magani?
Ciwon ido. Likita na gani gaskiya. A gaskiya kyauta ake bamu, kamar yadda aka samu farin ciki su ma mu ne musu fatan alkhairi har iyakacin rayuwa. Mu ne musu fatan alkhairi, muna fatan Ubangiji Allah ya sa sauyi a gare mu ya zama alkhairi. Mu ne musu fatan haihuwa insha Allah, Allah kuma ya dafa ya riko da hannaye.
Zainab Muhammad kenan da ta amfana da tallafin ɗan takarar majalisar tarayya Honorable Muktar Umar Yarima a ƙaramar hukumar Tarauni. Ita ma dai Maimuna Tanagar mun jiyo ta ne tana godiya ga ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Warawa, Honorable Labaran Abdul Madari.
Bisa rabon tallafi da ya a wannan yanki.
Muna godiya da wannan tallafi da aka yi mana. Ikon Allah ya kawo nasara, Allah iwa mai gida hoɓasa.
Me da me ake baku?
Da ₦10,000 da turmin atamfa da abinci. Ikon Allah ya yi sama da mai gida.
Maimuna Tanagar kenan daga yankin ƙaramar hukumar Warawa. Mu je ga kalaman Rabiu Mai Ruwa Lakwaya da ke kalubalanta salon siyasar ƙaramar hukumar Gwarzo da ke cewa akwai gyara a wannan tafiya.
Kamar ciyaman na ƙaramar hukumar Gwarzo ya zo yana wannan, to mu dama mun san nasara ce babu, shine ake ta wannan tsalle-tsalle. Mu Lakwayawa ne su suka barkono. Idan an sussuka mu ba za a sheƙe ba, idan an yi gaddama a sheƙe mu mu gani, saboda siyasa ba abun nan bace ba. Kai ra'ayinka mai ra'ayinmu, abin da kuke faɗa ba haka bane ba. Yaya ku ku je garinmu ku ce wai mu ba za mu je garinku ba? Idan an yi haka an nemi zaman lafiya, wani wace irin siyasa ce?
Wani abun ne ya faru?
Abin da ya faru, mun ji ciyaman yana ta wani soki burutsinsa. To ai mu da aka yi mai sarkin yaƙi, mu ji muke namiji ne, ashe ba namiji aka nannaɗe wa kai ba. Wannan kamata ya su cire mashi dan baka cancanta ba.
Ko dai kuna hango rashin nasara ne ga misali?
Wallahi babu wata rahin nasara. Yanzu gashi a ce kurma, saboda girman Allah kurma zaka doka daga ka ganhi da jar hula, amma da Allah wadai.
Amma me hujja ka?
Mu ba ma buƙatar sa ƙaramar hukumar Gwarzo.
Rabiu Mai Ruwa Lakwaya kenan daga ƙaramar hukumar Gwarzo, wanda kuma da shine shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jan da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.